الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To madalla, jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa kuma a daidai wannan lokaci a wannan rana, inda za mu kawo muku sallar idin wannan babbar sallah da aka gudana a wannan masallaci na Rabi'a, inda liman Malam Sani Jambako ya jagoranci wannan sallah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bayan kuma kammala wannan sallah kuma sai ya gabatar da huɗuba, Mai domin kira ga iyayen yara da kuma tarbiyyar su kansu yaran, da kuma kira ga shugabanni na amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu. Ga dai liman Muhammadu Sani Jambako.
Bayani ne game da abin da shafi tarbiyyar yara. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah game da yara. Mu tabbatar da cewa mun tarbiyyantar da su tarbiyya mai kyau, mun ba su ilimi, mun koyar da su sana'o'i domin su guje ma zama mutanen banza. Tabbas duk wanda ya yi wasa da tarbiyyar yaran shi, za a tashi ranar alkiyama yaron nan yana neman haƙƙin shi wurin baban shi. Kuma ku sani, tun nan duniya duk wanda ya yi wasa da tarbiyyar yaran shi ba zai samu biyayya yadda ake so ba daga yaran shi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan. Sai saƙonni kamar haka. Wato muna miƙa roƙo da bara zuwa ga babanmu, shugabanmu, shugaban ƙasar wannan Najeriya. Muna roƙon shi don girman Allah ya kalli halin da talakawa suke ciki. Babanmu, ya laifi maurinka, wani laifi muka yi maka? Da hawanka ka cire su abin nan ya ke ce mashi subsidy na mai, ka cire subsidy na karatu a university, ka cire subsidy na wutar lantarki. Idan aka ce akwai masu cin subsidy, ɗaiɗaiku ne mu cikinmu, ya kamata a kama su hukunta su. Mu kuma a ba mu da subsidy, a ba mu da subsidy. Me laifin mu? Za a hukunta mu akan laifin waɗanda suke ɗaiɗaiku a cikinmu. Ya kamata su a kama su a hukunta su, mu kuma a mayar mu da subsidy. Don haka muna roƙon shugaban ƙasa don girman Allah ya kalli halin da muke ciki, domin wallahi ƙasar nan tana cikin wahala, talakawan ƙasar nan suna cikin yunwa.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin kuma a famanan sakatare na ma'aikatar lamuran addini, a Malam Bashir Siraju, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan wuri.
Baya ibadodi da kankan da kai ga Allah da taimakon juna da aka yi, ana fatar a ɗore da wannan. Kuma liman ya yi kira, kira wanda yake muhimmi ƙwarai da gaske, a cewa mu ji tsoron Allah game da ‘ya'yanmu da Allah ya ba mu, amana ce wadda Allah zai tambaye mu. Kuma ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro cewa ranar ƙiyama sai ma Allah ya fara neman maɗiya haƙƙinsu kan ubanni kafin su uwaye a yi magana nasu haƙƙi kan ɗiya. Wannan magana tana da girma ƙwarai da gaske. A haka muna fatar cewa wannan huɗuba ta shiga cikin zukatanmu, kuma mu riƙo da ita mazanmu da matanmu. Aka kuma kira da ya kan halin da ƙasa take ciki, ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah tun daga mataki na ƙasa har na sama. Su san cewa idan talakawansu ba su iya yin sakayya kan abun da suke yi, shi wanda ya halicce su ɗora su bisa kujerar, shi ya san abun da suke ciki, kuma shi mai iya sakayya ne akan abun da aka yi. Ana yi ma dukkan jama'ar musulmi fata alheri, Allah ya karɓa muna kuma ya maimaita muna.
Daga masallacin Juma'a na Sheikh.
Daga nan kuma sai muka ji ta bakin Malam Abubakar Fari, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan rana ta babbar sallah.
A ci gaba da du'a'i, an san halin da muke ciki a cikin a Najeriya da jihohinmu. To muna roƙo al'umma da tashi tsaye ga addu'a. Addu'a ita ce maganin waɗannan musibin, ba abin da zai yaye muna sai koma ga Allah da roƙon shi da kyautata halayenmu, da kyautata halayen tsakaninmu da juna da tsakaninmu da Allah mu gyara. Wannan shi zai ɗauke mana waɗannan musibu da sun ka sha kan. Allah shi yaye muna suwa. Allah ka mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah muna roƙon Allah ruwa da za mu yi addu'a, ibadodin da za mu yi, Allah sa mu dace da ijaba. Allah shi mana muwafaƙa da dace da ijaba. Allah shi an sa mana, shi yahi mana, shi gafarta ma marigayenmu waɗanda sun ka gabace mu, mu kuma Allah kyautatar da tamu in ta zo. Allah shi albarkace zuri'anmu, Allah shi masu albarka. Assalamu alaikum.
To.
To jama'a, duka-duka iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. A madadin kowa da kowa, musamman ma shugaban wannan gidan talabijin, Injiniya Sani Aliyu Gusau, sai ni dan uwanku addinin Musulunci da na ɗauko muku wannan sallah kuma na gabatar muku, Rabi Abubakar nake ce da ku mu haɗu a wata shekara. Sai an jima.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.